Ibn Kathirin ya ba da muhimmanci, yana tattauna matsalolin tauhidi, yana faɗaɗawa a kai. Ibn Jaririn kuwa a jimillar tafsirin ne, in ka dube shi zaka ce tafsiri ne salafi, yana tattauna matsalolin tauhidi kuma yana raddi ga 'yan biɗa. Amma matsalar ya faɗaɗa ta kamar Ibnu Kathirin, to bai kai ga haka ba. Shi yasa na fito muku da wasu littafai yau waɗanda zan ba ku shawara a kansu. A suna a makarantar nan, ka je ka ɗauka ka karanta don su taimake ka kai nazarin ka san tafsirai na duniyar musulunci, ka san na ahlus sunna, ka san na shi'a, ka san na khawarij, ka san na ibadiyya, ka san na mu'tazila, ka san na sufiya, ka san duka tafsirai. To kuma ga su nan zankame, babu irin tafsirin da babu a nan. Akwai na 'yan shi'a, akwai na sufaye, akwai na 'yan brothers, akwai na khawarij, akwai na salafiya, akwai na kowane shiryayye ko ɓatacce. Insha Allahu ta'ala, aƙalla guda ɗaya wanda in muka zo muka kawo waɗannan littattafan, in ka ɗauki littattafan ka duba, zai taimake ka, sai ga cikakken bayani me ma'anar tafsirin Ibn Kathir. Saboda su malaman sun zauna sun yi nazari ne sannan suka rubuta. Kamar yadda ka ji muna karanta bayanin da su Shu'aibul Arnaut suke game da Sharhu Sunna ko, haka duk tafsiran nan da ka sani malamai sun zauna sun yi maka rubuce-rubuce don ka san kafin ma ka fara karantawa ko kafin wanne ne ma zai amfanar da kai akan abin da kake so ka yi. Har mashirmanta daga cikin malaman tafsiri ba ƙyale su ba, sai da aka yi focus, aka dubi tafsiransu, aka ba da analysis a kai. Kamar su Malam Tantawi, Allah ya gafarta mishi. Malam Tantawi saboda shirme shi har drawing yake yi, har drawing yake, sai zana maka kyankyaso, sai zana maka inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan, sai zana maka sauro, ya zana maka hotunan manya-manyan kafirai. Saboda ɗirkaniya shi har ya yi imani da tahdhirul arwah. Tahdhirul arwah shine wane ya mutu, to a dawo da kurwar shi a yi magana da ita. Kuma sai ya ce ai wannan ilimin ma yana na Qur'ani, gashi nan Bani Isra'ila sun yi game da wannan mutumi da aka ce faqul nadribuhu bi ba'dha, sai ya tashi ya rayu. Sai ya ce wannan tahdhirul arwah. Sai dawo kuma yana zargin musulmi, me yasa musulmi ma ba za su ba da muhimmanci game da wannan ilimin ba? Sai ce ga Turawa sun ba da muhimmanci game da wannan ilimin wanda ya ja musu ci gaba. To kaga wannan soko ne. Amma malaman tafsiri ko ba su ƙyale shi ba, sai da suka bayyana duk shirman shi da wannan hayaniyar tashi. Ba don komi ba, don me? Kana nan ko sai ka ji wani mashirmancin shi kuma ko irin wannan tafsirin zai ɗauko ya ce zai tafsiri da shi. Yanzu banan na kama gidan rediyon Zamfara, sai na ji wani mashirmanci ya ɗauko tafsirin Kaulaha, da shi yake tafsiri. Kaulaha yana da tafsiri, shi kuma da shi yake tafsiri. To shi yasa za ga malaman ahlus sunna da suke tsaya suna bahasi. Professor Fahad Rumi, wani malami ne Su'udi, lokacin da ya tayar ma zai rubuta nashi littafin wanda yau zan yi muku bayani a kai, 'yan shi'a ya rinka bi saboda karancinsu da rashin su ma a Saudi Arabia, yana neman su don Allah da su taimake shi su bashi tafsiransu don ya zauna ya karanta ya nazari, saboda yana son ya yi magana akan tafsiran kuma baya so ya yi magana ta jahilci. Ya ce ƙarshe dai duk suka hana shi. Da tun su ne mai alkawari ɗaya, biyu, yana ce na uku sai gane yaudara ce, sai bi wata hanya kawai sai ya samo tafsiran. Haka al'amarin yake. So ku kiyaye. Malam yake cewa waƙad ushiru bil kaf, hakanan kuma zaka ga nayi ishara da kafun. An fahimta? Idan ka ji na ce ƙala kaf, to ƙala kaf ɗin ila tafsir Ibn Kathirin, ina nufin kenan, ina nufin tafsirin Ibn Kathir. To kun sai da ake karatun irin wannan, kar ka zo ka ce ƙala kaf, baka iya karatu ba kenan. Shi rubutu ishara ce, amma karatu dole ka yi yadda yake. Don haka malaman turanci da waɗanda suke karatun turanci da waɗanda suke harka aikin jarida sun sani. Yanzu in ka zo kana labaran duniya, sai ka dubi labaran duniyan naka, iya FM ne na Zaria, to ba komai, sai ka ce ABU. Iyakar Kaduna ne, ba komai, sai ka ce ABU.
Amma in labaran zai tsallaka daga inda aka san ma'ana ABU, kaka ce ABU, sai ka ce he is a graduate of Ahmadu Bello University Zaria. Kar ka ce he is a graduate of ABU. Shi yasa za ga wani lokacin sai likita ya zo yana magana da kai, sai ya shirme, wai sai ce maka STD. Sai ka ce me STD? Sai ce akai baka san STD. To da ya za ka sani, kai likita ne? Kamata ya faɗa maka kawai me ake nufi da S ɗin. Kar ya maka wani gwaninta, don ba likita ba ne kai. Ko kun fahimta jama'a? Hakan ka zo kana magana da mutanen gargajiya, sai ka faɗi yadda suke faɗi. Shine za ku ji sai in ce kila kwata, saboda in ka zo ka ce clerk quarters, wancan tsohon bai saura, bai san me kake cewa ba. Ka ce na biyo ta clerk quarters, amma ta kila kwata na bi, cikin ya gane me kake nufi. To sai ka lura, kana rubutu wanda duniya za ta karanta, to duk abin da za ka yi bayani a dunkule ko, to ka fassara shi. Don haka sai ce in ka ga na yi ishara na ce kaf, to na nufin tafsirin Ibnu Kathir. To ni kuma kun san salon da zan karanta, idan na zo ba zan ce ƙala kaf ba, sai dai in ce ƙala Ibnu Kathirin kawai. Ƙala Ibnu Kathirin. To karka ji na ce ƙala Ibnu Kathirin, kai ta duba kana neman ina ƙala Ibnu Kathirin take. A gata nan, tunda mun gane ma'anar kenan, ramzu ne, rumuzu ne, ma'ana alamomi ne. To kai in ka zo sai ka karanta su, ainihin ka fassara menene ake nufi kawai.